تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce kad nara taqalluba wajhika fis sama'i, hakika mun ga juyawar fuskarka a sama, kana daga kai, kana mai fata, kana mai nema daga wajen Ubangijinka ya juyar da kai, ka daina kallon Baitul Maqdis, ka rinka kallon Ka'aba kana sallah. Mun ga hakan da kake yi fis sama'i a sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, lalle za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da zaka yarda da ita, rinka kallon Ka'aba din. Dan haka fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, juyar da fuskar ka shatr al-masjid al-haram. Ash-shatr yana abu yana ɗaukar ma'anar inda abun yake ko da ba kan saiti ba, sai zanto nahiyatal masjid al-haram, juyar da fuskar ka ɓangare sashin da al-masjid al-haram yake. Ina fata an fahimta. To a nan gurin idan muka ɗauka cewa shatr al-masjid al-haram yana nufin fuskantar inda ainul ka'aba yake, to zai zama kuskure. Ubangiji ta'ala bai wajabta mana ba fuskantar haƙiƙanin ɗakin ka'aba sai ga wanda ya je can gashi ga ɗakin. Amma mutumin da yake nesa da ɗakin sai dai ya kalli wajen da ɗakin yake. Kila idan da za a sa wani ma'auni daga inda ka tsaya a auna, za a samu cewa ka karkacewa ka'aba ɗin ko damanta ko hagun ɗinta, amma dai wajen da take ka kalla, wannan shine wajibinka lokacin da kai nisa da ɗakin ka'aba. Amma cewa saitinta zaka kalla ba zai yiwu ba, domin duk wanda ya taɓa zuwa aikin hajji cikin kunan ko umara, sai in tambaye shi cewa ɗakin ka'aba ya kai girman wannan masallacin? Bai kai ba. Ya kai rabin wannan masallacin? Bai kai rabin wannan masallacin ba. Ashe in ana nufin kallon saitin ɗakin ka'aba daga nan masallacin, idan muka yi sahu tun daga dama zuwa ga hagu, kuma kowa ana buƙatar ya kalli saitin ɗakin ka'aba, nawa ne daga cikin mu za su iya samun dacewa da saitinsa daidai wa daida? Tun da faɗin sahun masallacin ya fi girman ɗakin ka'aba. Kaga dole ba dukan mu ne za mu dace da shi ba. Sai kuma lalle saitin ake buƙata a kalla sannan sallah ta inganta. Ka rusa sallar mutane da yawa kenan. Ina ba ta an fahimta. Sannan ga wannan masallacin a nan, kila da ka ƙara yadda kudu da masallacin nan akwai wani, kudu da shi akwai wani, nan ma haka. Dole dai waɗansu dai ba yadda za a yi su iya kallon ɗakin ka'aba ɗin, sai dai ka kalli wajen da ɗakin ka'aba yake. To shine abin da aka wajabta maka, shine ma'anar fa walli waje haka shatr al-masjid al-haram. Da wannan gabar ne waɗansu malamai na fiqh suka ce kenan lokacin da mutum yake sallah zai kalli alƙibla ne haka, inda alƙibla take, ba zai sadda kansa ba. Ina fata an fahimta. Saboda suka ce Allah ce da manzo Allah fa walli wajhaka, juyar da fuskarka shatr al-masjid al-haram. Suka ce idan ka sadda kanka haka ka kauce wa walli wajhaka. Ina fata an fahimta. Gashi ko ya tabbata cikin hadisi lokacin da manzon yana tsaye yana kallon mawdi'u sujudi, inda zai dora goshinsa. An fahimta. To da haka wannan istinbadi da waɗancan malamai suka yi, tunda ya ci karo da hadisin manzon Allah, dole sai a dawo kan hadisin manzon Allah. Lokacin da kake kallon alƙibla din, idan ka yana kallon ƙasa, ba wai ka zuba alƙibla din ido ba tunda baka iya hango ɗakin. Amma su suka fahimci ka zura idan ka saiti, ko da baka hango ɗakin Ka'aba din, kalli wajen da idan ka, kar idan ka ya kalli ƙasa. An fahimta ko? To waɗansu malamai sun zafafa kan wannan ƙwarai da gaske, amma na taɓa halartar wani darasi na Sheikh Muhammad Atiya kansa da gafara, malami da dan malikiya, shi ma yana karantarwa a masallacin manzo sallallahu da ke Madina, ya ce ai zaka iya hada biyan, sai ka kalli alƙiblar haka ka zara ido, amma idan sai ka haka da wannan takallufi ne, ai zaka sha wahala. Kai kawai yadda manzo Allah ya ka huta. Allah ji kansa da gafara. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum.
Duk inda kuka kasance, fa wallu wujuhakum, ku juyo da fuskokinku da ɗakin yake. Wa innal ladhina utul kitaba, lalle waɗanda aka bai ma littafi, ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, suna da masaniya cikakkiya cewa wannan shine gaskiya daga wajen Ubangijinku, amma suka ɓoye da gangan, suke faɗa da suke adawa da abin. Wa mallahu bighafilin amma ya'malun, Ubangiji bai zanto mai gafala ba dangane da abin da suke aikatawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Bara ibn Azib, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an ce ya kalli alƙibla, ya dawo ya ci gaba da kallon Baitul Maqdis, ya wato ya dina kallon Baitul Maqdis. Akwai waɗansu mutane a waɗansu masallatai da ba sani ba wannan aya ta sauka ba, waɗansu sai sallar isha'i, waɗansu sai a sallar asubahi. Aka je aka gansu suna sallar suna kallon Baitul Maqdis, ba su san ba a jiya an saukar da aya cewa a'a, yanzu Ka'aba za a kalla a yi sallah. Suna cikin kallon suna sallah, da mai wucewa ya zo ya gansu a wannan hali sai ce, ku bayin Allah, jiya an saukar da aya an daina kallon Baitul Maqdis, yanzu Ka'aba ake kallo a yi sallah, da haka ku juya ka kalli Ka'aba. Sun sallaci wata sallar suna kallon Baitul Maqdis, nan take sai suka juya suka ci gaba da kallon Ka'aba. Ga sahabbai sun fahimci fikihun mas'alar kenan. Da haka a yanzu idan na zo gari ban san alƙibla ba, ina neman gabas ban san inda take ba, sai na kalli arewa nake sallah, sai wani ya zo ya ganni ya ce, bawan Allah, arewa kake kalla, juya ka kalli gabas. To bai sai na yanke sallah ta ba na sake wata ikama, a'a, kawai sai in juya in ci gaba in karasa sauran a haka sallah ta yi. Ina fatan kun fahimta. Don waɗannan sahabban sun sallaci wani ɓangare na sallar su suna kallon Baitul Maqdis, daga baya aka sanar da su, kawai sai suka juya kawai suka karasa suna kallon ɗakin Ka'aba, ko ba su rama sallar ta baya ba, ko ba su yanke sun faru wata sabuwa ba, ko ba su rama rakawoyin da suka yi suna kallon can ba. Ina fatan kun fahimci fiqhin matsalar. Ubangiji ta'ala ce wallahu bi ghafilin amma ya'malu.